Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 27 ga watan Mayu shekarar 2022. Kada ku tsautawa dattabai, kada ku tsautawa dattabai. Inda aka ba mu karatu na daga Karin Magana Sura 30 aya 11 zuwa 14. Karin Magana Sura 30 aya 11 zuwa 14. Akwai tsarar da ke zagin ubaninsu, ba su sa wa uwayensu albarka ba. Akwai tsara masu ganin su tsarkaku ne, amma kuma ba a wanke su daga kazantarsu ba. Akwai tsara ga rawan idanu na nuna an sani, fatar idanunsu na ɗage sama da girman kai. Akwai tsara wanda haƙoransu kamar takobi suke, haƙoran ƙashin bakinsu kuma kamar wukake, don su cinye matalauta daga ƙasa, haka kuma da mabukata daga cikin mutane. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar da cewa da aka ba mu tana daga Timotawus ta fari sura 5 aya 1. Timotawus ta fari sura 5 aya 1. Kada ku tsauta wa dattijo, amma ku lallaɓe shi kamar uba, samare kuma kamar ƴan uwa. Timotawus ta fari sura 5 aya 1. Timotawus ta fari sura 5 aya 1. Kada ku tsautawa dattijo, amma ku lallaɓe shi kamar uba, samare kuma kamar ƴan uwa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Kada ku tsautawa dattabai, kada ku tsautawa dattabai. Kaunataccen Ubangiji, abin bakin ciki ne tsarar da ake magana a kai a cikin karatun nan na yau, wato tsara da ke zagin iyayensu. Suna rayuwa a yanzu cikin wannan zamani, wato kaunataccen Ubangiji, cikin zamanin da muke yanzu, ‘ya'ya masu zagin iyayensu, masu raina iyaye, ko cikin jiki ko cikin ruhu, sun fi yawa a yanzu hakan nan. Wannan tsara ce da ta kumbura da girman kai. Tsara ce tana ganin cewa sun fi dattawan yanzu sani, har suna kiran kansu a farke. Ba wai don ni mai kawo muku saƙon nan, wato Baba Adeboye, ba wai don ni kaina ni dattijo ne nake magana ba, a'a, amma don ina ƙaunar ku ne. Kuma in na yi shiru zan zama mugun uba wanda yana kallon ‘ya'yansa suna zuwa ga halaka. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, hakika ko da yake an zarge ni sau da yawa, dole ne in faɗi gaskiya kamar yadda Allah ya ba mu a cikin Littafi Mai Tsarki. Ayar haka cewar mu a yau, inda muka gani a Timotawus ta fari sura 5 aya 1, Timotawus ta fari sura 5 aya 1, koyarwa ce tsarai kuma ta ruhaniya da ke nuna yadda matasa za su girmama dattabai. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, yawancin matasa duk da haka suna da uzuri iri-iri na rashin mutuntawa da kuma dalilin cin mutuncin dattawansu. Wato za mu ga cewa duk inda muka ga matasa suna cin mutuncin dattawansu da kuma ba su mutunta su, za mu ga cewa suna da dalilai da suke bayarwa. Ɗaya daga cikin irin wannan uzurin da suke bayarwa shine cewa babu wanda ya cika, wato kowa ma na kuskure. Sun gaskanta cewa ko dattijo ne zai iya yin kuskure, bisa haka kuma a gyara shi domin kuskuren sa. To, kaunatattun Ubangiji, wannan gaskiya ne, dattijo na iya yin kuskure, amma ko da yake Littafi Mai Tsarki bai hana a gyara shi ko ita ba, amma Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana a bayyane, ya ce a lallaɓe su a matsayin ubanai da uwane, wato a matsayin iyaye, kuma kada a tsauta musu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da kuke suka kowa a fili, wannan tsautawa ce. Wato abin nufi a nan, wanda ke gaba da mu, wanda ya girme mu, ko da yake ya yi kuskure, amma sai a tsaya a dandali ana magana, ana kwaɓan wanda ya yi wannan kuskure, wanda kuma na gaba da mu cikin shekaru. To wannan ba haka ya kamata ba. Kuma wannan ya saɓa wa maganar Allah idan aka yi wa dattabai hakan. Idan muka dubi Timotawus ta fari sura 5 aya 20, Timotawus ta fari sura 5 aya 20, ya ce masu yin zunubi kuwa sai ku sawata musu a gaban dukkan jama'a don saura su tsorota. Kaunataccen Ubangiji, hakika bishara yake duk wanda yake yi ba daidai ba, musamman ma zunubi, to a kwaɓi irin wannan a gaban jama'a. Amma kaunataccen Ubangiji, mu tuna fa wannan ba ga dattabai ba ne, a'a. Idan dattijo ya yi abin da ake gani bai dace ba, to za a iya a aika masa wato da sako, ko kuma a rubuta wasiƙa cikin ladabi da abin da ake gani ya kamata ya yi da bai yi ba. To, shi ko ita, aƙalla za su fahimci abin da kuka faɗa musu, haka kuma za a yi gyara inda ya cancanta. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga koyarwa da ake nuna mana, shine duk wanda ya girme mu a shekaru ko matsayi, wanda babba ne a gabanmu, ko domin aiki ko domin shekaru, to ba za a kwaɓi irin waɗannan a gaban jama'a a dandali ba idan suka yi laifi. A'a, za a nemi ne yadda za a ziyarce su cikin sirri, a yi magana da su, a jawo hankalinsu ga abin da ya faru. To kuma idan waɗanda suke gaba da mu ne, mu nemi ratansu su je a madadin mu su nuna musu inda suka yi kuskure. In kuma da hali, maimakon tura jama'a, rubuta musu, a tura musu. Idan aka rubuta, ai za su karanta, su fahimci me ya faru. Kuma hakan nan za su yi gyara wanda ta cancanta. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, har ila yau a cikin ikkilisiya, yayin da matasa za su ce cewa suna da ilimi da yawa, kuma suna da Kwarjini sosai, dole ne ku ba da girma ga dattabai. Eh, gaskiya ne an yi makaranta, an sauke karatu, domin matasa a yanzu akwai zarafin karatu har sai inda mutum ya gaji. Amma kuma iyayenmu da yawa ba su mori wannan ba wanda suke dattabai ne. Don haka gaskiya ne mun yi makaranta fiye da su a yawancin lokacin. Haka kuma yanzu dattabanmu shekaru ya gabato, sun fara tsufa. Amma matasa ana nan da kwarjini, shi yasa ake kiran matasa majiyan ƙarfi, wato su suke riƙe da ƙarfi. Amma kaunatattun Ubangiji, ana jan hankalinmu cewa abubuwa guda biyun nan, da iliminmu da kwarjininmu, bai nuna cewa mu mai da dattabanmu gefe mu ture su ba, a'a. Bai kamata mu ware su kawai a gefe ba. Kaunataccen Ubangiji, wataƙila ana da ilimi da yawa, amma sun fi mu sanin nufin Allah. Wato za mu ga cewa suna da tasu tasiri da Allah ya ba su. Akwai karin magana da yake cewa abin da dattijo zai zauna a zaune ya gani, to matashi ko ya hau bisa kan itace ma ba zai gani ba.
Jama'ar Ubangiji, ku gafarce ni, na yi amfani da Musa a misalin da na bayar maimakon Samaila. Samaila ne wanda yake gaban Eli, kuma Ubangiji yana ta kiransa amma bai fahimci wa ke kiransa, me ke faruwa ba. Amma da ya gudu har sau uku zuwa gun Eli, Eli kuma da fahimtarsa sai ya shawarce shi ya ce masa, duk lokacin da ka ji kiran nan kuma ka ce, Ubangiji ka yi magana, ina jinka. Ta hakan nan ne Samaila ya mori shawarar Eli. Ko da yake a lokacin Allah ya juya wa Eli baya, amma Samaila ya mori wannan shawara. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin.
Matasa, komin lalacin dattabanmu mu girmama su, kada mu tsawata musu. Haka kuma Ubangiji zai albarkace mu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, wataƙila ana da ilimi da yawa, amma wayannan dattabai sun fi mu sanin Allah, sun fi tafarki da kuke ƙoƙari bi a yanzu haka. Kuma bisa ga yadda suka bi wannan tafarkin, suna da yawar wadatar sani waɗanda za a iya samu tarbiyya da yawa daga gare su. Wato kaunataccen Ubangiji, idan aka natsu ana bin dattabai, to akwai abubuwa da yawa da za a iya koya daga gare su, ko na cikin jiki zahir ko kuma cikin ruhu, duk akwai ababen da za a koya daga dattabai. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, a ba wa dattabai daraja da ta dace da su. Hakika Littafi Mai Tsarki ya ce a ba su girma ninki biyu. Idan muka dubi a Timotaus ta fari sura 5 aya 17, Timotaus ta fari sura 5 aya 17 ya ce bari dattabai da suke mulki da kyau, wato waɗanda suke jagoranci da kyau, su zama waɗanda sun cancanci girma ninki biyu, musamman waɗanda suke aiki cikin kalmar Ubangiji da kuma koyaswa. Kaunatattun Ubangiji, ashe dattabanmu sun isa a ba su girma ninki biyu, musamman ma sun zamanto ashe dattabai ne irin ta ikkilisiya ta gudanar da kalmar Allah da koyaswa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zamanto in mu matasa ne, mu zamanto muna girmama dattabanmu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi da aka mai da hankalinmu akan ta yau ya ce ku girmama dattabanku. Wannan ba shawara ba ce, doka ce. Ku girmama dattabanku, mu girmama dattabanmu. Idan muka tuna da dokoki da Ubangiji ya bayar, inda ake maganar girmama iyaye, za a ga cewa yana da albarkansa, wato tsawon rai. Duk mai girmama iyaye zai mori tsawon rai. Bari Ubangiji Allah bisa ga wannan darasi ya ba mu alherinsa, mu zamanto masu girmama dattabanmu. Mu tuna cewa akwai dattabai na jiki wanda suka girme mu a shekaru, akwai dattabai na ruhu, mai yiwuwa ma ba su girme mu ba, amma bisa ga aikin bishara ko aikin kalmar Allah da koyarwarsa suna nan shugabanni a bisa kanmu. Duk wayannan mu girmama su. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafin Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Ayuba sura 17 har zuwa 20. Karatun Littafin Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Ayuba sura 17 har zuwa 20. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana wanda ita ce ƙarshen ranar makon aiki, wato Juma'a. Bari wannan rana ta zama rana mai albarka mai alheri a cikin sunan Yesu Kiristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.